Da gangan suke yin wannan abu, kuma mu ba za mu yadda ba. Wannan ba shi ba ne na farko da Barau ya mana a Kano. Mun yi shiru mun bari T Gwarzo, kowa ya sani.
Premier Radio.
Saboda appointment ɗin da aka ba ma Ramat, Engineer Ramat na NERC, National Electricity Regulatory Agency. Mukami shine chairman, chief executive officer. Shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu ya shine Ramat shine na mutum na 28 da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba ma aiki a nan Kano. Ya ba shi aikin regulator na wuta. An kai National Assembly, because sai National Assembly sun majalisa ta yadda za a yi. An kai kwamitin tantancewa na wuta na ƙasa, wanda babban chairman ɗin kwamitin ɗan Enugu ne, Sanata Abaribe, da sanatoci 42 suka yi screening ɗinsa. Zan ba ku hotuna, zan ba ku report ɗin, zan ba ku order paper wadda an saka, Abaribe ya saka a cikin order paper na Senate cewar ai confirming appointment ɗinsa. Mu 42 mun yadda, mun kira shi, mun mai tambayoyi, ya ba da ansa, kuma mun tabbatar da cewa zai iya aikin nan. Kuma mun duba takardunsa, digirin shi na farko akan electrical engineering yayi, masters a electrical engineering, yana da PhD. Ba su ga dalilin da zai sa a ƙi ba. Suka ce masa ya sauke, kar ya yi. Ya ce shi shekararsa 70, in ji Abaribe, ba zai ga wannan yaro ɗan shekara 40 ba, kuma aikin nan zai iya, kuma ya bari ya lalata shi. Kuma babu wani dalili. Ya zo sun masa tambayoyi, sun duba takardunsa, babu wata matsala a cikin takardun shi. Suka ce ba su yadda ba. Ya ce to shi da dai ya haka gwamma ya fita ya bar cikin gurin, cikin assembly kenan. Ya tashi ya fita. Da aka zo kan maganar aka neme shi ba a gan shi ba, aka sauke maganar. Da gangan suke yin wannan abun, kuma mu ba za mu yadda ba. Wannan ba shi ba ne na farko da Barau ya mana a Kano. Mun yi shiru mun bari T Gwarzo, kowa ya sani shi yayi abin T Gwarzo, kowa ya sani ƙarya yake yi, saboda shi ya kai wanda ya replacing T Gwarzo. Ƙarya yake ma mutane, kuma ba abin da yake yi banda cin diddigin Kanawa. Wannan idan ya zama gwamna duk sai ya karya mu duka, ba wanda zai samu wani abu a Kano in dai ya zama gwamna. Saboda haka mu ba za mu bari ya zama gwamna ba. Har Abba Bichi ya bi har cikin gwamnatin nan Abuja cewar a cire shi daga appropriation, yana ba ma 'yan Kwankwasiya kuɗi a Kano. Wani irin mutum ne wannan? Kai, babu wanda zai samu wani abu a Kano tunda kana neman gwamna.
Shi wannan Injiniya Ramat da ake magana a kansa ya faɗa da kansa cewa mai girma mataimakin shugaban majalisar dattawa ya tsaya kai da fata wajen samun masa wannan mukami. A da haka muka shirya lauyoyinmu a bisa wannan ƙazafi da aka yi wa wannan shugaba namu, musamman akan karɓar dala miliyan 10 da aka ce ya yi shi da mai girma shugaban majalisar dattawa. Wanda suka yi wannan ƙage, musamman shi Badar, wanda kowa san kusancinsa da mai girma ɗan takarar gwamna da ya gabata, Gawuna. Wannan ba mun kira wannan taro na manema labarai ne ƙarƙashin ƙungiya ko kuma masoya mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da kuma mai girma mataimakin shugaban majalisar dattawa distinguished Sanata Barau I. Jibrin CFR, bisa ga ƙage ko ƙazafi da tsohon ofis ko kuma darakta kamfen na Gawuna ya yi ga wannan shugaba namu, inda wannan zance da ya fitar ba shi da alaƙa ko tushe da mai girma mataimakin shugaban majalisar dattawa, musamman la'akari da irin jajircewar mai girma mataimakin shugaban majalisar dattawa ta ɗumbin waɗanda ya samu aikin yi a wannan jiha Kano tamu, musamman hukumomi daban-daban na gwamnati. Wasu sun samu mukaman kwamishinoni, wasu daraktoci, wanda shi wannan Injiniya Ramat da ake magana a kansa ya faɗa da kansa cewa mai girma mataimakin shugaban majalisar dattawa ya tsaya kai da fata wajen samun masa wannan mukami. A da haka muka shirya lauyoyinmu a bisa wannan ƙazafi da aka yi wa wannan shugaba namu, musamman akan karɓar dala miliyan 10 da aka ce ya yi shi da mai girma Shugaban majalisar dattawa, wanda duk da mu ba 'yan majalisa ba ne, amma na tabbata ɓangaren majalisa ma ba za su bari dangane da wannan bata suna da aka yi wa shugabannin su ba. Na tabbata kuma za su ɗauki mataki na shari'a akan wannan kage da kasafi da aka yi wa shugabannin su. Kuma ina amfani da wannan dama in kira ga musamman su wanda suka yi wannan kage, musamman shi Badar, wanda kowa san kusancinsa da mai girma ɗan takarar gwamna da ya gabata, Gawuna. Wannan ba zai kai jam'iyyar APC ga gaci ba, musamman irin ƙalubalen da yake a gaban lokaci ne na haɗa kai domin a gudu tare a tsira tare. Kuma babu wani al'amari da za ka faɗa wanda zai dakushe farin jini ko kuma abubuwa na mai girma mataimakin shugaban majalisar dattawa, musamman yadda ake ɗaukar matasa aiki da samar da hukumar raya arewa maso yammacin Najeriya da abubuwa ne daban-daban wanda lokaci ba zai faɗi komai da komai ba. A wannan ita ce matsayin mu. Mun ɗauki lauyoyin ko lauyoyin sun shirya domin ɗaukar mataki na shari'a akan wannan.
Mamaki yadda na ji Alwan ya kuma fitowa yana kuma rura wannan al'amarin wuta na Ramat. To ni na san ba da samun Ramat yake wannan magana ba, saboda ko shekaran jiya wancan muna tare da Sanata Barau da wasu ciyamomi, tsofaffin ciyamomi na jihar Kano, muka yi meeting da Sanata Barau, kuma akwai girmamawa da mutunta da ba da gudunmowa da sanata yake yi wa Ramat. Dan a wajen ya tashi ya faɗa ce, "Sanata, ka fito takarar gwamnan Kano, idan ka fito zan fito, zan ba da gudunmowa ta 100%." Kuma ya gode masa a bisa shiga da fita da yake kan a tabbatar da al'amuransa na wannan mukami nasa. Sannan jiya da ka fara yin wannan propaganda, da kansa ya fito ya ƙaryata cewa ƙarya ake masa, ƙage ake masa, wannan abun ba haka bane. To kaga aka ce al-iqrar aula min shuhudi, shi yasa muke ganin kana yi ne ka rura wa al'amuran mota dan kada shi Ramat ya samu. Sannan na biyu, kana kewa ma sanata bai mai kishin jihar Kano ba ne. Ina so in gaya maka, ƙarya kake yi. Kai dai ba ka da kishin jihar Kano, kai dan rigar siyasar riga da stati ne na Abuja. Dan lokacin baya ka samu dama, amma mazaɓarka ta Dakata ba abin da ka aiwatar mata. Mai girma sanata, irin ayyukan da yake yi, ka duba FCE, an mai da ita Federal College of Education. Ka duba Kabo, an kawo makaranta university, sannan aka kawo makarantar kiwon dabbobi a Kabo. Sannan a kusa da kai ga Yahuza 'Yan Kaba nan, an masa mukami, Sanata Barau ne yasa aka yi masa. In ka je ka duba shekarar sa nawa, kai shekarar ka nawa kana ciki, amma ka duba Yahuza in ka ba yadda ya je mai da community ɗinsa, kai ba abin da kai wa community ɗinka. Sannan in mukamai ne, ya kawo minista. Sannan ga Northwest Development Commission, wanda ta nan tamu ce ta arewa, kuma yawancin ma'aikatan 'yan jihar Kano ne. Sannan in harkar ilimi ne, ga ɗalibai da ake ɗauka sama da 2,000 a kai su ƙasashen waje. Ga makarantu Fuduma ɗin nan ta Katsina, yanzu an yi mata shiya shiya. Ga National Open University ya kawo, shi ma an yi shiya shiya. To ya ilahi, wani irin kishin jihar Kano ne kake so ya yi? Ko dai kai yadda kake dan Abuja baka san komai ba kake so ya zama irin ka? Sannan yana ɗaya daga cikin ayyukan sanata, ka duba duk board board nan, manyan board ɗin ya sa 'yan jihar Kano a ciki, kuma na suna amfana a ciki. Ko shi duk wa'annan abin da aka kawo ba 'yan jihar Kano bane. Sai magana da kake yi ta san zuciya ta sanar, ina kina da Ramat lallai lallai ya ja hankalin Alwan, saboda yana lalata al'amuransa na samar da wannan mukami. Mu masoyan Ramat ne, muna so ya samu wannan mukami, saboda mu muka aiki da shi, mu muka san waye da Ramat. Sannan ka duba irin SLA da mai girma sanata ya ɗauka a jihar Kano, mukamansa ma da yake kawo 'yan jihar Kano sun fi mutum 2,000 SLA, banda nasa da suke kan payroll da kuma na Senate President Akpabio. To irin wannan ayyuka da yake kawowa ya zama zagaran gwanin zabi. Mu muna alfahari da shi 'yan jihar Kano, musamman Kano ta Arewa yake wakilta, amma yanzu ya zama wato ba wai sanata ne na Kano ta Arewa ba, Kano Central, Kano South, kai ba ma da Northwest da jihar da Najeriya baki.